الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba da 'yan uwa musulmi, muna yi maku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna baku marhabin lale da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna halaye da ɗabi'u da ayyuka na ƙwarai na magabatanmu a cikin watan Ramadan. Yau 20 ga wata kenan, wannan shine darasinmu na 20. A darasin da ya gabata mun faro bayani dangane da tasirin azumi. Tasirin azumi wajen gyara halaye da ɗabi'u. Babu shakka, kamar yadda Ibn al-Qayyim ke bayani cewa manufan azumi shine wato a kame rai, rai ta kame kanta daga duk wasu sha'awoyi, ta yaye kanta daga duk abin da ta saba, ta daidaita ƙarfin sha'awanta domin neman abin da wato zai sa a yarda da ita, neman yardan Allah da neman Ubangiji. Sannan matsala ta yunwa, ta ƙishin ruwa, wato ta rage kaifinsu, kuma rai ta tuna halin da wato talaka yake ciki, waɗanda suke jin yunwa ba su da abinci. Sannan kuma azumin nan zai taƙaita, zai ƙuntata magudanayyan shaiɗan ga jiki. Saboda me? Saboda ƙarancin cin abinci, saboda taƙaita cin abinci a cikin watan Ramadan da aka yi. Saboda haka har zuwa inda yake cewa shi azumi lizami ne na masu jin tsoron Allah, kuma garkuwa ce na mayaƙa, sannan kuma kaman riyadatul abrar, kaman motsa jiki ne na mutanen ƙwarai da kuma masu neman kusanta zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Domin rai za ta bar abun da ta saba, abin jin daɗi, domin ƙaunar Allah, domin neman yarda Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan azumi wato kamar wani sinadari ne, garkuwa ne mai ƙarfi tsakanin musulmi da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. Kamar yadda kai musulmi ka yi ƙoƙari ka hana ranka abin da take so tun daga ɓallowar alfijir har zuwa faɗuwar rana a wannan lokaci kenan, wannan zai baka dama ka iya hana ta abin da take so a tsawon rayuwanka. Ka nemi taimakon Allah Maɗaukakin Sarki, kana iya hana ta duk abin da take so a kowane lokaci. Don haka daga cikin fa'ida abin da zai ƙara mana, gyara mana ɗabi'u, sai azumi ya zo ya yi bayani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa wanda bai bar ƙarya ba da shaidar ƙarya da yin aiki da shi, to Allah baya da buƙatan barin ci da sha da ya yi, Allah baya buƙatan wannan. Kenan don a nuna mana cewa azumi ba shi ne kawai kai azumi ka rinka zage mutane, kana ƙarya, kana anamimanci, kaza kaza da gulma da sauransu. A'a, sai Annabi ya nuna mana domin a gyara mana ɗabi'unmu cewa idan ɗayanku ya azumi, to kada ya yi alfahasha, maganganun banza na batsa, kada ya yi wauta, ina zage mutane. In wani ma ya maka wauta, ya ɓace ka, ka ce da shi kai mai azumi kake, ma'ana kada ka mayar da martani. Yana azumi yana ‘yanta mutum daga kurkukun al'ada. Abin da kaza ka saba da safe, wani karin shi sai da kwai da biredi, soyayyen kwai ga abubuwa ga sunan daban-daban. To azumi sai ya zo ya hana ka wannan. Ka saba da safe in ka tashi sai ka yi wannan, da rana a kawo kaza nau'uka na abinci ɗan kaɗan ko mai yawa, Bayan ka ci abinci sai ka sha shayi ko ka sha hura ko ka sha wani juice daga sunan dai daban-daban. To kana gani kai baka iya ma cin abinci, dole sai ka sha wannan. To sai azumi ya zo ya daidaita, ya 'yanta ka, ya hana ka wa'annan abubuwa. To kenan kamar yadda ya hana ka, ya 'yanta ka, ya girmama ka, to haka ake so duk wani abu da ka saba da shi wanda Allah maɗaukin sarki baya so, kenan kana iya hannuwa daga wannan abu. Kamar yadda ka hana kanka jin daɗi da sahe, ka hana kanka jin daɗi da rana, ashe kowane lokaci ma kana iya hana ta duk daga abubuwan da Allah da ma'aikinsa ba su so. Babu shakka azumi yana kyautata ɗabi'un mutane, za su koma daga kyawawan ayyuka tamkar mala'iku. Duk wasu al'amura za su aikata su manyan-manyan al'amura suke aikatawa, kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye, kamar muminai suna siffantuwa da siffofin mala'iku, masu bin umarnin Allah, masu rashin saba ma Allah. Azumi yana 'yanta mutum daga bala'i da musiban rowa, mako rowa, matsanancin rowa, domin Allah maɗaukin sarki yana cewa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda aka kare shi, Allah ya tsare shi daga bala'in rowa, to wa'annan su ne masu samun tsira, masu samun rabo gobe kiyama. Saboda haka ruwa wani bala'i ne wanda ya halakar da al'ummomin da suke gabaninmu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito cewa ku ji tsoron rowa, domin rowa ya halakar da al'ummomin da suke gabaninku, ya kai su ga zubar da jinan nansu da halartar da haramun. To rowa shine kai su ga wannan. Saboda haka ta wace hanya? Ta hanyar iftarus sa'imin, ka ce ka taimaka wa masu azumi. Kaga cikin dukiyanka kana son ya ƙaru, sai ka ɗibi wani abu daga ciki ka ciyar da masu azumi. Ta hanyar wannan wata an rufe ƙofofin wuta, an buɗe ƙofofin aljanna. Wannan kuma yana ƙara taimakawa mutum ya rinjayi shaiɗan wanda zai yake kwaɗaitar da shi game da rowa. Saboda haka zai ɗauki dukiyansa ya basuwa. Sannan ta hanyar koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kasance mai baiwa ne a cikin watan Ramadan wajen kyauta da basuwa. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a gaba. Don haka ka yi ƙoƙari ka yi koyi da shi. Sannan ga sadaqatul fitr, idan an ƙara azumi ce ka fitar da zakar kono, fitar da abinci domin a taimakawa bayan Allah. To wannan duk suna taimakawa wajen gyara ɗabi'un mai azumi. Sannan azumi yakan horar da musulmi akan ɗabi'a na kame kai, ɗabi'a na tsarki, kamar yadda ya kare shi daga sha'awa. To haka nan kuma ake son zama azumi ya karya wannan sha'awa, ya nisanta shi daga sha'awan wato al'auransa. A nan Ibn Hajar ya faɗa wajen sharhin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj, har zuwa ce wanda bai iyawa to na umarce shi da yin azumi, domin azumi kamar garkuwa ce gare shi. To a nan sai Ibn Hajar ya ce azumi ya kasance garkuwa wanda zai yaƙi wannan sha'awa na aure, na jima'i. To sai ce wannan kamar dalili ne akan haramcin yin istimna'i, mutum ya riƙe al'auransa yana shafawa har ya fitar da maniyyi.
Wannan haramun ne. Ya ce domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da matasa wanda bai iya aure me ya kamata yi, shine azumi, domin azumi shine zai karya mashi wannan sha'awa. Wannan ya ce da yin istimna'i, fitar da bani, halal ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa, domin shi ya fi sauƙi. Sannan azumi yana koyar da mutum yadda zai sanya ma harshen shi lizami, ya kare shi daga ƙarya. Ba son kai ƙarya, cin naman mutane, gulma, tsegumi, duk ya tsaftace ka daga wa'annan ɗabi'u. Sannan ya koya maka ɗabi'a na kunya, kamar yadda kake jin alhaya'u min al-iman, kunya yana daga cikin imani. Ka kaɗaita cikin ɗaki, kana iya ci ka sha, amma kana jin kunyan mahaliccinka. To ana son wannan kunya ya kasance tare da kai. Duk lokacin da ranka ta raya maka cewa ka saba ma Allah, to ka tunatar da ita ai mahaliccinka yana kallon ka. Ka ji kunya, kunyan mutane. Sannan azumi ne koyar da mu kiyaye lokaci. Ka haɗa lokacinka da bauta, bauta ma Allah. Ka kiyaye lokaci, alfijiri na hitowa ana cewa Allahu akbar, ka kame daga ci ko sha. Ka kiyaye wannan lokaci. Rana tana faɗiwa an sha ruwa gaba ɗaya. To kenan kun ga ba a son a yi taƙadimi da ta'khir. Ba a son yanzu da za ka sha ruwa gabanin faɗuwan rana da minti 1 ko 2 ko 3, baka da azumi. Saboda me? Ka sha ruwa gabanin faɗuwar rana. Hakanan kuma wajen ɗauka dukkan ibada, ka kasance shi ka sanya shi ta hanyar da ya dace yadda kuma aka umarce ka, ba tare da ka yi ƙari ko ka rage ba. Hakanan kuma wannan yana koya mana kai ma'aikaci mai aikin gwamnati, ko kai ɗalibin ilimi, ko ɗan kasuwa, ka kiyaye, ka san muhimmancin lokaci gare ka. To da yake mun yi bayani cewa yau 20 ga wata, kada a mance, tunda yau 20 ga wata, wannan dare shine daren 21. Kenan za a fara raya dare guda 10 nan da ake so, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan 10 na ƙarshe ya taho yana fara yin ittikafi ne. Saboda haka wa'annan kwanaki guda 10 da suke tafe suna da muhimmanci, 'yan uwa musulmi. A yi ƙoƙari a kiyaye su. Wannan dare, daren 21, a ci gaba da salloli tarawihi, ga kuma ƙiyamun laili duk idan hali ya yi. Saboda haka za mu yi ƙarin bayani a darasi na gaba. Yanzu ana nuna min cewa lokaci ya mana halin nasa, zan dasa aya nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.